Barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirin 77%. Shiri domin matasan Afirka. Ni ne naku, Michael Oti. An ce kuɗi suke juya duniya, amma menene zai faru idan mutum ba shi da ko asi? Ga abubuwan da muke ɗauke da shi a cikin shirinmu na yau. Cikin titunan Nairobi, mun yi muhawara kan menene dalilin da ya sa matasa suke tsintar kansu a cikin basuka. Mun haɗu da wani ɗan kasuwa ɗan ƙasar Rwanda wanda yake jagorantar ɗalibai zuwa kan hanyar da ta dace yin sana'a. Sai kuma wata hamshakiyar matashiya 'yan Najeriya, wato Lily Liza, wadda take ɗauke da saƙo ga 'yan Afirka. Yara mata ƙanana na iya yin duk abin da suke so. Bari mu fara shirin namu na yau da wani nazari. Na ga matasa da yawa a babban birnin Ghana, Accra, manne da wayoyinsu a hannu suna buga cacar gasar wannan wasan ƙwallon ƙafa. Cikin shekaru 10 da suka gabata, cacar wannan wasan motsa jiki ya zama babban kasuwanci a Afirka. Kamar yadda muke gab da bankaɗowa na hada-hadar da ake iya yi sosai. Wasu mutane kamar Dennis Mungai, hatta tukunyar girkinsa da ta rage sai da ya yi sayar da ita domin yin caca. Bari mu ji ƙarin bayani.
Babu kuɗi mai daɗi da ya kai wannan. Akwai daɗi sosai, musamman lokacin da ka samu saƙo ka yi nasara, ka ji kamar an yi maka albishir. Amma ba mu kaɗai da muke cacar ba kaɗai, iya gidana ne ya nasara. Ba zan iya kira kaina da wani sabon yin caca ba. Abin da wuya, saboda a gurina kamar sana'a ce. Mu ɗauka cewa sana'a ce, sana'ar da mutum ba zai iya rayuwa babu ita ba, sai dai idan akwai wasu hanyoyin da suka fita. Har talabijin ita salula ta na sayar da su. Amma abin da ya fi bani dariya shine sai da na saiwa da abokina tukunyata, kuma ita kaɗai ce tukunyar da nake dafa ugali a ciki. Dole na yi mishi ƙarya cewa wata matsala ce ta gaggawa ta taso min nake son na shawo kanta don kawai na samu shilin 200 ne caca. Amma ka gane, rayuwa ce.
Kasuwar caca ta Kenya ta haura dala biliyan 1.5 a shekara. Rukunin mutanen da ake hari baya wuce shekara 16, 34 zuwa 35 makamancin hakan. Kuma wannan ya ƙunshi kusan kaso 80 a cikin 100 na kasuwar caca. Dalilin da ya sa muka girma da ƙarancin al'ummar yawa fiye da yawancin ƙasashe shine dalilin amfani da yanar gizo tare da wayar salula a Kenya. Wani dalili da ya sa kasuwar Kenya ta yi saurin haɓaka shine M-Pesa. Tsarin biya na M-Pesa yana iya sanya ajiyar kuɗi da cirewa nan take.
Fiye da kashi 80 na ƙasar nan ba su da aikin yi, kuma su ne suka fi rinjaye. Don haka sai ka ga baka da aikin yi, sannan kuma ga tallan caca ana yi, shi yasa dole mutum yake yin tunanin zai iya samun wasu kuɗaɗe masu yawa da arzikin da zai yi caca.
Kada gwamnati ta hana kamfanonin caca ba tare da samar da wasu hanyoyi ba. Yin caca yana ba da wata 'yar mafita. Kana iya yin nasara da wannan kuɗin. Idan mutum ya nasara baya buƙatar ya sata. Idan aka hana kuwa, mutane da yawa za su ci ga aikata laifuka don babu abin da muke so illa kuɗi, kuma ita gwamnati ba ta iya samar da waɗannan damammakin ba. Babba asarar da na taɓa yi, na taɓa yin nasarar cin shilin 14,000. Sai na ciri 7,000 na bar ragowar shilin 6,700 asusuna. Wannan kuɗin masu yawa, kafin mutum ya aikin da zai samu irin waɗannan kuɗaɗe sai ya abubuwa masu yawa. A misali, ina kashe shilin 100 a rana ɗaya na ci abinci. Saboda haka 100 sau 30 ya zama 3,000 da shilin 6,700. Zai min wata 2 da wasu kwanaki ina iya cin abinci mai kyau. Don haka ciwon rasa waɗannan kuɗaɗe ya sa na yanke shawarar na daina yin cacar.
Duk wani kamfani da ke son saka hannun jari a harkar caca Afirka, to yanzu ne lokacin da ya dace. Domin ƙasashe suna haɓaka ne ta hanyar yawan adadi da amfani da yanar gizo-gizo da kuma wayar salula.
Ga matasan da suka yi imanin cewa caca tana samar da aikin yi, to ƙarya ne. Babu abin da caca take sawa illa burin ƙarya kan cewa mutum zai iya yin nasarar kuɗi, kuma ana yin zaton hakan ne saboda kuna yin caca ne iya yin aiki. Babu wani aiki da kuke yi, kun bari wani ya satar muku kuɗaɗenku ne ta salula alhalin kuna sane. Idan da kamfanonin caca za su fara karɓar cewa caca tana da illa sosai da hatsari sannan kuma tana yin kisa, to za mu iya yin magana game da ƙa'idojin da za su tabbatar da shi ga lafiya ga kowa.
Don haka, kamar yadda kuke iya gani, 'yan euros 20 can, 'yan shelin 20 nan zai iya zama kamar ba komai ba. Amma yawan yin cacar wasannin zai iya zama babbar matsala.
Sai dai ba shi kaɗai ba ne dalilin da ya sa mutane suke tsintar kansu a cikin bashi. Akwai waɗanda suke karɓar basussuka domin wasu dalilai kawai, wanda hakan ya zarta yawan basussukan da suke taruwa wanda yake fitar da su. Saboda haka muke tambayar menene dalilin da ya sa wasu ke karɓar bashin da ba za su iya biyan sa ba. Kamar abin da suka ce. Nelson K. Helen ta ce, a dalilin kuɗin ruwa da ake ɗorawa na bashin kasuwanci ya yi yawa. Don haka wannan shine dalilin da ya sa matasa suke fama wajen biya. Babban dalilin shine rashin tsari mai kyau na kasuwanci. Sannan kuma Classic Mind Ademola ya ce, tun asali tsarin shine matsalarmu. Ya kamata gwamnatocinmu su samar da abubuwan da muke buƙata wajen karɓar bashi a kai. Muna da azzaluman shugabanni wanda suke satar mana kuɗi da kuma dukiyar ƙasa. To, yawan adadin kuɗin ruwan da alama shine babbar matsalar da ake fama da shi a duk faɗin nahiyar. Kalaman da ke yawo akan titunan Nairobi su ne wanda suke cewa matasa suna ranto kuɗaɗen da za su yi amfani da su ne na bukatunsu a kan yau da kullum. Wakiliyarmu Edith Kimani ta gudanar da wata muhawarar ido da ido akan me yasa 'yan Nairobi da yawa suke tsintar kansu cikin wannan tarin basussukan.
Shirin 77% ya sake dawowa Nairobi, babban birnin Kenya, kuma a nan ne, wato daga watan Afrilu na shekarar da ta gabata, an gaya mana cewa asusun waɗanda suka ciyo bashin miliyan 14 aka dakatar wajen Credit Reference Bureau. Waɗannan su ne mutanen da ke tantance wajen ba da bashin ko a'a. Ga waɗancan mutanen kuma ko dai suna cikin haɗarin rashin samun bashin kwata-kwata ko kuma an iyakance musu damar samun rance. Don haka bari mu fara da Emmanuel wanda ke wakiltar abin da yawancin 'yan Kenya ke fama da shi, kasancewa cikin bashi dumu-dumu. To Emmanuel, a shekarar 2019 kafin bullowar corona kana aikin jiran shago ne. Sannan a 2020 hakan ya sake faruwa corona, ka rasa aikinka, abin takaici, ka yi haƙuri. Sannan sai ka yanke shawara ina buƙatar na ranci kuɗi, to ina ka tafi?
Na je bankin Equity, na ciyo bashin 27,000 ne.
Lokacin da ka je bankin me ka ce musu kana son za ka yi da kuɗin? Ka gaya musu gaskiya za ka biya haya ne?
A'a, na aro kuɗin ne kawai don na biya kuɗin karatuna shine.
Wato ashe ƙarya ka yi kuma ka ce musu kana son ka biya kuɗin makaranta.
Eh, ƙarya na yi saboda ina buƙatar na biya kuɗin ne a wannan lokacin.
Haka ne, kana cikin matsuwa. Shikenan, na fahimta. Eric, kai ma kana cikin wannan yanayi ko? Gaya mun wane yanayi ne ya kai ka ga cin bashi?
Saboda ina buƙatar na yi abubuwan da ke gabana, abubuwa na yau da kullum, buƙatun da aka saba, karin kumallo, abincin dare, abincin rana, kamar katin waya, kin gane? Ga budurwata ma dole ne.
Ah, kana da budurwa?
Eh.
Eh, saboda ka bata kula ka ranci kuɗi?
Eh, a'a, kin san idan mutum baya yin wani abu tafiyarsa za ta yi ta. Don haka dole ne mutum ya dinga yin wani abu saboda ya faranta mata.
To, shikenan, wannan yayi daidai domin ko abubuwa da waɗannan samarin suke faɗa mu a gaskiya da ban mamaki. Wani nazari daga Digital Land Association na nan Kenya ya bayyana cewa mutane sukan ranto bashi musamman domin su saka jari cikin kasuwancinsu da kuma karatunsu, amma ba don buƙatun yau da kullum ba.
Mutane ba sa faɗar gaskiya dalilin da yasa za su ci bashi. Ina son na je na saya, sai na zo na ce ina son zan sayi fili. Ina son na je na yi wasu gine-gine a gida. Ina son na yi wasu gyare-gyare. Amma asali bashin nan na mabukata ne. Asali ana kashe su ne haka kawai. Kuma yawancin lokuta saboda basussukan waɗannan manhajojin ba sa samar da kuɗaɗen shiga. Ana kasa biyan su ne. Saboda haka sai dai ka bibiyi mutane.
Tony, na dagare ka, don Allah kar ka gudu domin ina jiyo muryoyinka kana ta daga bayan fage.
A halin da ake ciki yanzu, matsakaicin adadin kuɗin ruwa a ƙasar ta Kenya shine kaso 24 cikin 100 a cikin kuɗaɗen da aka ranta. Idan mutum ya je ya samu wani abu, abu ne mai wuyar gaske a ce an dawo da kaso 24 cikin jerin abin da aka zuba, ba tare da yin la'akari da akan me aka zuba jari ba, zinare ne ko azurfa ko kuma sai dai a gwada. Ba yiwuwa cikin ƙanƙanin lokaci kamar kwana 30 a ce dan kayi nema kai tsammaci cewa za a dawo da waɗannan kuɗaɗe.
To bari mu koma nan ɓangaren matan saboda dukkan ku 'yan kasuwa ne masu dogaro akan bashin nan daga bankuna, daga watakila wasu daga cikin waɗannan manhajoji na wayar hannu da muke
Idan mutum zai rance a banki, dole sai yana da asusu a bankin. Yanayin hada-hadar kuɗaɗen mutum, shigarsu da fitarsu, shi zai tabbatar da irin nauyin da zaki samu. Don haka tunanin da na fara yi shine akwai wani abu da ake kira manhajar rancen kuɗi a nan Kenya. Akwai su da yawa wanda zan iya fara da su. Babu wanda ya sani, babu wanda ya san matsalolina, saboda haka zan iya fara.
Shin za ki iya yaba nasarar da kika samu a Kasuwancin naki ko akalla jarin da ke zuba?
Idan mutum ya kasance sabon ɗalibi, akan ce mana mu dinga adana kuɗaɗen mu, kin gane? Mu adana kuɗaɗen kashewar mu, amma mutum baya ganin fa'idar hakan har sai ya gama karatunsa. To kana gama makaranta zaka fara cewa to ba dole ne na samu aiki ba, a ina kuma zan samu jari? Ni kuma a karan kaina na ga amfanin saboda ina iya saka kuɗi na a kasuwanci na.
Eh, to bari na zo gurin Tony kaɗan, domin mun cewa dangi da abokai suna cikin mafiya yawan waɗanda muke karɓar bashin nan daga gurinsu. Wannan abun ya bani mamaki. Wato kafin mutum ya je banki sai ya fara zuwa gurin wani daban wanda kafin watan Disamba bai da ka'idoji. Sannan kuma mutum ya je gurin dangi da abokansa. Yi mun magana akan haka.
Haka ne, sama da shekaru da suka wuce tsarin manhajar rancen kuɗin dijital su suka mamaye ƙasar Kenya. Wato abin tashin hankali shine tsarin samar da manhajojin shekara 7 ya yi jinkiri da yawa. Sannan ina ganin cewa samar da shekara 7.5 lokacin da manhajar fintech ta bayyana kenan. Sannan sai hukumomi kamar su Sancho da kuma jama'a da kuma zuwa bankoki da kuma manhajar fintech. KBS, wata hukuma ce ta ƙididdiga ta Kenya, ta ce kaso 17 ne kacal mutane da ke tsakanin shekara 23 zuwa 33 suke da kasuwanci da suke samun kuɗaɗen shiga. Saboda haka idan mutum yana da tsawon kwanaki 60 zuwa 90, ina za ka samu waɗannan kuɗaɗe?
Shikenan, bari mu koma gun Eric, domin a zahiri Eric, kai ba a gurin abokanka kake karɓar bashi ba, kana karɓar bashin ka ne daga wajen masu ba da rancen nan ta waya wanda muke gani, masu ba da rance na digital, wanda kana shiga ne kana shigar da bayananka sai kuɗi sun samu dukkan bayananka, kai kuma sai ka samu 2,000 ka. Idan baka biya kuɗin nan ba akan lokaci, me zai faru da kai?
Eto, idan har baka biya su kuɗin su ba, za su yi ta turo maka da saƙonni ne ta wayarka, har sai da hakan ya janyo na daina amfani da layina saboda saƙonnin su da yayi yawa a cikin wayata.
Shikenan Emmanuel, kai ma ka taɓa samun irin haka wanda mutane za su dinga kiranka a waya, ka gane, suna maka barazana, kai wai wani irin abu ne ya same ka lokacin da ka karɓi kuɗin naka?
Haka kuma akwai abokaina da suka bani rancen kuɗi, ɗaya daga cikinsu ma akwai wanda ya zo har cikin gidana ya ɗauke min talabijin.
Wato abokanan naka ne suke zuwa gidanka?
Eh.
Su ɗauki abubuwa da suke da daraja sosai a matsayin biyan bashi.
Eh, suna buƙatar kuɗinsu ne.
Zan so na dawo wurin Joshua kaɗan, don ina tunanin tsarin tattalin arziki ya zo da cewa duk wanda ya bayar da rancen kuɗi to ya zauna da shiri ba za su dawo ba. Shin bai kamata masu bayar da bashin na irin su Washington da ke cikin wannan duniyar su ɗauka suna yin kasada ne? Sannan kuma batun dole ne sai ka biya bashin nan, shin da gaske an yi daidai?
Wanda zai baka rancen kuɗi suna kashe kuɗi ne domin su baku rancen kuɗi. Don haka abin da ya saba hankali cewa idan suka kulla wata yarjejeniya da kai cewa za su cika muku wannan alkawari. Kuma ni ne na sauke na nauyin.
Haba Joshua, kada mu yaudari kanmu. Yanzu nan muka ji ana aiko mutane saƙonni da kiraye-kirayen ma'aikata ana cin mutuncinsu.
To ai abin da mutum ya jefa kan shi kenan idan ya amince da yarjejeniyar da aka kulla da shi, yarjejeniya ce ba ahalin.
A'a, Tony ya ce ba haka ba ne ba.
Ba zai ba samsam, dokar kare ɗan adam ta Kenya ta ba wa kowane mutum kariya, ba za a bincika wayarsa ba da kuma yin amfani da bayanansa don yin wani aiki ba tare da izininsa ba. Za su iya duba dukkan waɗannan abubuwan, amma babu wanda aka ba wannan damar, kuma ba zai yi ba kowa a bashi damar ya yi amfani da bayananka don ya ma illa, ya kira mahaifiyarka, a kira aminiyarki, a kira mijinka, a kira matar mutum. Wannan ya saba doka kwata-kwata, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za a taɓa bari ba.
Bari mu dawo gurin Malama Olive, ina mafita?
Mafita ta farko shine littattafai. Kisan akwai wata magana da ake cewa a ɓoye bayanai a cikin littattafai domin 'yan Afirka ba za su iya karanta su ba. Nakan binciki mukaloli 10 game da bashi, 10 game da yadda ake sarrafa kuɗi, da kuma 10 akan yadda ake ingantawa ko kuma inganta kuɗin shiga.
Eh, haka ne.
Sannan kuma abu na ƙarshe da zan faɗa shine tunani. Mai yarda da cewa eh, bani da kuɗi kuma sannan zan ranto, amma shin zan iya girmama kaina na biya wannan bashin?
Biya.
Eh, in biya.
Shikenan, da kyau. Washington, ina mafita kan zarta?
To ina ganin tun daga kankantar shekaru a matsayin iyaye da kuma mutanen da ke tasowa, muna buƙatar mu rungumi al'adar yadda za mu sarrafa kuɗi a tsakaninmu, saboda ko da cin bashi ya taso ba zai yiwu a samu riba daga nan ba tun asali, amma idan mutum zai ciyo bashi zai ciyo ne daidai da yadda ya dace, za ka ranto abin da za ka iya biya ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske, wannan tattaunawa ta ba da sha'awa kuma ta faɗakar matuƙa. Na koyi abubuwa da yawa sai na ji kamar darasin tattalin arziki muka yi. Ban sanya kuka ji a ranku ba, amma in dai akwai wani abu da ban fahimta ba to bai bayyana a fili ba. Shin bashi matsalar tattalin arziki ce ko ta jama'a ce? Gaskiya ni har yanzu ban sani ba, amma na san cewa na ji daɗin kun kalla. A jima lafiya.
To, wannan ita ce tambayar da za mu bar muku. Shin bashi lamari ne na tattalin arziki ko kuma zamantakewa? Muna jiran ra'ayoyinku. Kamar yadda aka saba, za ku iya kallon cikakkiyar muhawarar tamu a titi na tashar mu ta YouTube.
Hanya mafi kyau tun a farko da za a tabbatar da tarkon bashi bai kama matasa mu ba shine samar musu da aikin yi masu biyan buƙata. Sai dai mun riga mun san cewa samun aiki irin wannan wanda ake faɗa buri ne kawai ko kuma mafarki. Don haka bari na gabatar muku da Alan Kindunga, 'yar kasuwa da ke Kigali wadda ke taimakawa ɗalibai waɗanda suka kammala karatunsu.
Me yasa na dawo ban zauna a New York ba? Tun lokacin da na lura da cewa akwai matsaloli a fannin sana'o'inmu a nan Rwanda, hankalina bai kwanta ba. Abu ne mawuyaci. Tun sa'ilin da nake makaranta, na yi ƙoƙarin yin abubuwa nan da can, amma idan mutum bai da ƙarfin jari a wani abu, zai wuya ki miƙe tsaye ki fara gudu. Sunana Alan Kenduga, kuma ni ce na kafa ƙungiyar Talent Match. A Talent Match muna aiki ne domin rufe giɓin da aka rasa na sana'o'inmu ta hanyar jagoranci da haɓaka sana'o'in ɗalibai. An haife ni a Uganda. Na taso cikin wata al'ada daban. Hakan ne yasa na fi samun wayewa, saboda za ki koyi harshe daban, za ki koyi al'ada daban, za ki nazarci abubuwa daban-daban. Na tuna lokacin da na dawo Rwanda, abin mamaki, kwatsam sai na fuskanci sauyi na al'adu da ban zato ba, ban tsammani ba. Bayan na kammala sakandare, na samu damar tafiya ƙasar waje yin karatu. Don haka na tafi yin karatu a Amurka. A nan ne na digiri. Tun kafin na tafi karatun nawa, ina sanar da cewa zan dawo. Abin da zan dawo na yi abu ne da ya danganci lokaci kafin na gano shi. Sai bayan da na isa na gano akwai wata matsala kuma zan yi maganinta. Mutane suna da yadda suke hasashe ya Amurka take, amma ina gani idan mutane suka je can, ya gani a zahiri ya gane kowane ɓangare na labarin wanda baka sani ba. Na kasance a cikin wani yanayi na ɗimuwa a lokacin da na ga ci gaban, amma kuma na firgita akan irin bukatun da suke da ita kuma. Bayan na yi aiki na shekara ɗaya a New York, sai kawai na fada cikin nan take. Saboda haka matsalar da muke ƙoƙarin gyarawa a Talent Match shine rashin kwarewar sana'o'i ga matasa masu digiri da rashin daidaituwa tsakanin abin da masu ɗaukar ma'aikatan ke so da kuma abin da ɗaliban ko masu digiri za su iya bayarwa. Tsarin karatunmu yana saurin canzawa da gaggawa, wannan saurin canjin kuma baya baiwa ɗalibai da yawa isasshen lokacin yin karatu ko daidaituwa ko kuma samun ƙwarin gwiwa a cikin dabarun sana'o'in da muke da shi. Amma kuma ɗayan ya fito daga ɓangaren aiki, kuma masu ɗaukar ma'aikata a gaskiya ba sa saka wani jari da kuma kima kan shi da tsirarun ma'aikata na gaba. Don haka muna fita muna koyo daga masana'antu da masu yin sana'o'i mu kuma kawo wannan mu ɗora wa ɗalibai. Nan da wani lokaci mutane za su fara karɓar wannan ra'ayin. Nan da wani lokaci mutane za su fara karɓar wannan ra'ayin na dabara ta samun cibiyoyi masu aiki a guraren karatu ba tare da sun jira sai an kammala karatun ba, sannan mu yi tunanin yadda za a shirya su don gaba. Shawara ta da kowa da kowa da yake ƙasar waje kuma kuna tunanin dawowa gida, idan zuciyarku tana gaya muku ku yi, ku yi kawai. Mafi munin yanayi shine ka gwada yin wani abin da zai ƙi yin aiki, sai ku juya ku yi wani abu daban. Ɗaukin mataki irin na jariri, ba sai kun shiga da ƙarfi lokaci guda ba, ku zo ku gwada ku gani.
Ina fata dai Kindunga ta zaburar da ku, sai ku tashi ku nemi aikin nan da kuke burin samu, kada ku bari ku karaya. Sai dai bari na gaya muku gaskiya, ba kowanne ne zai samu aikin ofis ba. Don haka, shin kun taɓa tunanin yin noma kuwa? Shi ne babbar hanyar samun aikin yi a Afirka. Kuma yanzu da ake samun sabbin kayan fasaha yana iya zama samun hutu a gare ku. Amma kar ku ji daga bakina. Rebecca Amo manomiya ce mai fasaha wacce take aikin noma daga wayarta ta salula. Mu tafi Ibadan domin jin ƙarin bayani.
Noma babban kasuwanci ne a Najeriya. Ko da dai kana tsintar barkono ko kuma kana girbar tumatir, akwai wani abu a teburin kowa na ɗanɗano.
Amma noma abu ne mai kyau. Sannan ya zama fasaha. Yanzu, mutum yana iya sarrafa eka ta gona ba tare da amfani da komai ba sai wayar salula. Rebecca Amo kuma ita ce mai ɗauke da wannan fasahar.
Da farko abin da muka mayar da hankali a kai shine kawar da yunwa, sannan kuma mutane su iya samar da abubuwan da suke buƙata a gidajensu. Amma a halin yanzu muna da nau'ikan mutanen da ke son kasancewa cikin shirin noma daga wayar salularsu. A halin yanzu mun haura mabiya sama da 10,000.
Rebecca a zahiri kimiyyar kwamfuta ta kammala, tana son ta samar da mafita na fasaha ga ƙarancin harkar noma. Bayan ta ga yadda mahaifiyarta da sauran manoma suna faɗi tashi tsawon shekaru idan lokacin girbi ya zo, ko dai a samu da yawa ko kuma a samu kaɗan. A lokacin annobar cutar corona ta kuma ga yadda 'yan Najeriya da yawa suka sha fama wajen siyan abinci.
An ƙaddamar da shirin gona daga salularka a lokacin barkewar cutar corona na farko. An samar da shi ne domin zaburar da matasa su samu sha'awar noma da kuma samar ga al'umma, musamman matasa. Sai kuma tabbatar da cewa za su iya samun kuɗin shiga hankalinsu kwance daga wayar salularsu.
Rebecca ta haɗa kai da rukunin wasu ƙwararru a ƙungiyar Africa Wells Initiative domin samar da shirin da zai bai kowa da kowa damar yin aikin noman da kuma cin ribar amfanin.
Na saka ne domin a zahiri kuɗi na ya mini aiki na, samun amintacciyar ƙungiyar da za a haɗa kai da ita domin samun riba gaskiya abu ne mai kyau.
Na yi rijista da shirin noma daga tafukan hannuka ta wayar salula saboda wata sana'a ce a gefe a wurina. Cikin sauƙi zan yi noma daga wayar salula ta a maimakon na tafi gona na yi abubuwa da kaina. Ina samun kuɗin shiga daga gare shi, akwai riba sosai.
Kasuwar noman nan daga nesa yana haɓaka sosai. Rebecca kuma na tabbatar da cewa kula da inganci shine babban fifikonta. Misali, ita da tawagarta suna ƙoƙarin karanta amfani da kuma magungunan ƙwari sosai.
Muna nazarin ƙasa da na ruwa kuma muna nazarin yaɗuwa da yadda yanayin guri yake. Hakan yana taimaka mana mu fahimci ma'aunin da ke akwai a cikin wannan muhallin. Yana nunawa kuma yana bayyana irin tsarin ƙwayoyin halittar da za a bi a kuma rage yawaitar hari na ƙwari da kuma ƙara yawan aiki.
Reduce the attack of pests and to increase productivity.
A haka za ku shiga gona zuwa kasuwa a ƙarni na 21. Rebecca tare da tawagarta sun sauka a hanyar zama manomi fiye da kowane lokaci da shafa yatsunku a maimakon amfani da lauje.
Daga Ibadan za mu tunkari Legas. A kwanakin nan mutane da yawa suna samun kuɗin shiga daga kafar YouTube da Instagram da kuma TikTok. Idan ka zarta shekaru 30, kuna iya yin gwagwarmaya domin cusa kanku cikin wannan lamarin. Don haka ja baya ka zauna ka ƙyale 'yan shekaru 9 da haihuwa mai amfani da Instagram, wato Little Lisa, ta yi bayani.
Barkanku da jama'a, ni ce Angel Oyu Onungwe daga Lagos, Nigeria. A yau a cikin shirin Girls Up Mood za mu gabatar muku da wata yarinya 'yar shekara 9 mai hazaƙa, wato Lisa Abube Enumbe, wanda aka fi sani da Little Lisa. Me yasa kika canza zubin waƙoƙinki da kika sake rerawa?
Na canja su ne saboda su sauƙi sosai ga ƙananan yara sa'anni na su fahimta.
Me yasa kike rera waƙa da harshen Inyamuranci?
Ina rera waƙar Inyamuranci saboda ni cikakken Inyamura ce kuma shine makamin da zai raya harshe na.
Yaya kike ji idan mutane suka ji ki kina rera waƙa da Inyamuranci?
Mutane suna cewa kai, wannan abin da abin sha'awa yake. Ba su san cewa yarinyar nan Inyamura ba ce, kuma suna jin daɗin yanayin da suke so. Don haka, na tuna na taɓa rufawa Phyno baya a waƙarsa ta da ya yi.
Agadi eli agụ, ọ bụ mụ ka nwoke adị eme ọlụ, ka full of moto m ji asa ọrụ bụ sọ maka ịga.
Ƙwarin gwiwa ta yana burge ni ƙwarai da gaske, tana da matuƙar wayo. Na yi imani akan hakan kuma ina mata addu'ar Allah ya kai ta gaba.
Aiki.
A girl child is not only based in the kitchen.
Ita mace ba iyakacin kicin za ta ƙare ba.
They can participate in things like dancing, singing, being a lawyer, acting, and so on.
Suna iya yin abubuwa kamar rawa, waƙa, ko zama lauya, ko kuma wasan kwaikwayo da sauransu. Don haka, ina sake faɗa a baiwa mata dama.
So, I say once again, uplift the girl child.
Ina fatan kun fahimta.
Understand.
My name is Survivor, coming with the fire. No other girl fit to put my desire. I pray to Jehovah when I pray and he answer.
Little Liza ta sake wasu waƙoƙi kwaskwarima, ta sake musu kalmomi. Yanzu muna jiran ƙalubale na gaba don ganin ta a matsayin injiniya ko masaniyar kimiyya domin sake ƙirƙira da kuma canza yanayin da ke kewaye da ita. Daga nan Lagos, Nigeria, ni ce Angel Oyi Onungwe, ina ƙaunar ku.
Duk da ku kun zarta shekaru 30, ina fatan dai Liz ta zaburar da ku domin gwada amfani da kafar sada zumunta. Tabbas, dama can muna da kafar Instagram da YouTube da kuma Facebook. Idan ba ku taɓa shiga shafukan namu ba, me kuke jira? Ku kasance da shirin 77%. Muna fatan shirin namu na yau ya ɗora ku akan hanyoyin da za su rage muku tarin bashi da kuma iyayen gidanku. Iya abin da muke ɗauke da shi kenan a wannan makon, kafin mu tafi za mu bar ku da wata waƙa ta mamaki. Ga Little Liz, wadda take ɗauke da waƙa ta Joy Lasers da kiɗan gargajiya na farkon Malisa. Sunana Michael Oti, na gode da kasancewa da mu.